Mujallar Arewa, ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
A daidai wannan lokaci da muke magana da kai, mun samu sakamakon gwaji da aka yi wanda an ɗauki samfurin mutum shidda daga ciki ko har da na gwamnan jihar Bauchi. Ni ma kaina ina cikin waɗanda aka ɗauki samfurin da wasu da suke tawagarsa. To, abin jimami a daidai wannan lokaci shine a cikin waɗanda aka ɗauki gwajinsu, gwamnanmu ne Sanata Bala Abdulkadir Muhammad aka sakamako ya nuna cewa yana ɗauke da ƙwayar wannan annoba ta COVID-19. Amma abin yi a yanzu shine jama'ar jihar Bauchi da dukkan masoya a ƙasar mu ta Najeriya shine mu bi shi da addu'a da kyakkyawan zato da fatan Allah Subhanahu wa ta'ala zai ba shi lafiya, ya sabunta masa lafiya, ya kuma fidda shi daga cikin wannan jarabawa.
Kamar wani hali yake ciki shi yanzu gwamnan jihar Bauchi din?
Wala idan ka gan shi ba ma za ka ɗauka yana ɗauke da wannan ƙwayar cutar ba, saboda mun zauna da shi kusan sau biyu sau uku muna zance da shi, muna taɗi, muna ma duba tsare-tsaren da ya kamata. Amma a daidai wannan lokaci na tabbatar maka likitoci tuni da wato jami'ai na wannan cibiya da take Abuja sun iso Bauchi, kuma sun fara lura da shi gwamnan, wanda dama tuntuni yana cikin hali ne na keɓance ko kuma wato ya keɓance kansa kamar yadda wasu mu suka yi sai wannan sakamako ya fito.
Dama kuna da cibiyar kula da masu ita wannan cuta ne ta COVID-19 a nan jihar Bauchi?
Wato abin mamaki shine yau kwana 3 kenan da shi gwamna ya sa wata kwamiti ta gaggawa wacce ta ƙunshi take ƙarƙashin jagorancin mataimakinsa Sanata Baba Tela, da ta ƙunshi kwamishinan kiwon lafiya da kuma shugaba na cibiya da take lura da matakan kiwon lafiya a zango na farko, wato State Primary Health Care, da kuma manya-manyan likitoci da suke jihar Bauchi. Saboda haka in waɗannan jami'ai na wato ita cibiya da take lura da wannan cuta da annoba gaba ɗaya na ƙasa suka haɗa gwiwa a nan Bauchi, muna da hakikancin cewa da yardan Allah za a samu wato mafita akan wannan al'amari da muka samu kanmu.
Ku da kuka zauna da shi, kuka tafiya da shi, aka ɗauki samfurin ku, ku yanzu ba an tabbatar ba ku ɗauke da cutar kenan?
Eh, alhamdulillah, za mu ci gaba da harkokinmu, amma kuma mu ma za mu kasance cikin gefe guda sai nan da akalla sati ko mako guda mu sake gwaji mu ma kanmu a sake hakikance yanayin yadda muke ciki.
Mujallar Arewa, ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.